الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبيه وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 23 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 227, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 228. Kafin haka muna yi wa gaba ɗaya al'ummar Najeriya murnar dakatar da wannan biki na zaɓen sarauniyar kyau wanda da aka shirya za a yi shi nan da waɗansu 'yan kwanaki masu zuwa, kuma har an fara waɗansu ɓangarori nashi, wanda ya jawo hasarar rayuka da aka yi a Kaduna da hasarar dukiyoyi a waɗansu sassa na wannan ƙasa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara nesanta ƙasarmu da irin wannan mummunan biki, uman biki wanda yake ɗauke da irin wannan musiba da ta faru. Kawai abin da ke ciki shine wato ainihin mun so da a ce gwamnati ce ta dakatar da kanta, ta yi tunani don bayar da kariya ga al'ummarta da dukiyoyinsu da tsaronsu. Amma abin takaici da bakin ciki, ita gwamnati ba haka ta yi ba. Abin da kawai ta yi shine ta baiwa musulmi haƙuri, amma dai maganar cewa ta janye da kanta ba ita ta yi ba, su ne dai suka ga kila ya kamata su janye su gudu. To Ubangiji ta Allah ya ƙara nesanta mu da su, kuma Ubangiji ta Allah ya kare ƙasar mu daga dukkan abin da zai zama barazana gare ta. Za mu tashi kan aya ta 228 kamar yadda muka faɗa. Mai Allah ta'ala ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Ubangiji ce wal mutallaqatu, mataye waɗanda aka saki, ya tarabbasna bi anfusihinna, za su yi jinkiri wa kawunansu ba tare da sun sake sabon aure ba, salasata qur'in, har ya zuwa tsawon lokaci na ganin jini uku ko kuma tsarki guda uku. Domin lafazin quru jam'i ne na alqar'u ko alqur'u, wanda ke ɗauke da ma'anar ko dai ana nufin tsarki ko kuma ana nufin jini. Malamai sun yi saɓani, shin me ake nufi, jini uku ko kuma tsarki guda uku? Idan mun ɗauki cewa tsarki guda uku ake nufi, to dama baya halatta mutum ya saki matarsa sai tana cikin tsarki, tsarkin da bai taɓa saduwa da ita ba. Jinin al'ada ya zo ya ɗauke, tsarki ya zo mata, kafin saduwa da ita sai ya sake ta. To wannan tsarkin da aka sake ta a ciki shine na ɗaya. Idan ta yi jini ta sake samun tsarki, an samu tsarki biyu. Idan ta sake yin jini ta sake samun tsarki, an samu tsarki uku. Ma'ana ta riga ta kammala idda kenan. Wani yanzu ya halatta ya nemi aurenta ya aure ta. Idan muka ɗauki wannan, wato kaga jini nawa za ta yi a waje bayan sakinta? Jini biyu kawai za ta yi. Domin tsarki guda uku ana yin sa ne bayan samuwar jini biyu, domin tsarkin da aka sake ta a ciki da shi ake lissafi a matsayin na farko. Wannan idan mun ɗauki ra'ayin malaman da suka ce abin da ake nufi da ayar shine tsarki.
Idan ko mun ɗauki ra'ayin malaman da suka ce abin da ake nufi da ayar jini, lokacin da mutum ya sake ta tana cikin tsarki, idan ta yi jini ta yi tsarki, ma'ana ta yi jini ɗaya kenan yanzu, wani jinin ya sake zuwa bayan ta yi tsarki biyu kenan, wani jinin ya sake zuwa, sannan aka yi guda uku. Wato kaga sai ta yi jini guda nawa kenan? Guda uku. To waɗannan ra'ayoyi guda biyu malamai sun yi saɓani a kansu tun kan sahabban manzon Allah har zuwa yau. Akwai waɗanda suka ɗauki ra'ayin da ake kira tsarki shi aya take nufi. Daga cikinsu akwai Ummu na Aisha, daga cikinsu akwai Zaid bin Sabit cikin sahabbai kenan, akwai su Sa'id bin al-Musayyib da waɗansu cikin tabi'ai, wanda kuma a kansa Imam Malik ibn Anas ya tafi da Imam Shafi'i kan cewa abin da aya take nufi shine tsarki. Akwai kuma waɗanda suka ɗauki ra'ayin abin da ake nufi shine jini. Khulafa'ur rashiduna guda huɗu ɗin nan duk sun ɗauka jini ayar take nufi, wato cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai kuma daga cikin wato ma'abuta mazhabobi, Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Abu Hanifa duk suna ganin cewa wato ainihin jini ake nufi da ayar. Don haka dai tattaunawarsu suna da faɗi, dalilansu kuma suna da yawa. Kowa akwai abin da yake kafa hujja da shi wajen tabbatar da ingancin mazhabinsa akan mazhabin dan uwansa, ayoyi da hadisai. Amma idan mutum ya bibice su, to zai isa cewa lallai dalilan da aka kafa hujja da su wajen cewa tsarki ake nufi da ayar suna da kwari ƙwarai da gaske. Domin za mu iya fahimtar haka a cikin faɗin Allah ta'ala wa ahsul idda, da kuma ya ce fatalliquhunna li iddatihinna, sannan ya ce wa ahsul idda. Allah ce fatalliquhunna, in za ku saki mata ku sake su li iddatihinna, a lokacin da ya dace da su fara kirgon iddarsu. To lokacin da ya dace a fara kirgen idda kuma shine idan an sake ta cikin tsarki. Domin idan an sake ta cikin jini ma shi sakin na bid'a ne. Ina fata an fahimta. Don gashi Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada, manzo Allah ce ce da shi ya mayar da ita, ya ce da Umar dan Khattab ce da shi ya mayar da ita har sai ta yi tsarki, sannan ta sake yin wata haila ta yi tsarki, to in ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama ya. To idan ka hada wannan hadisi na Abdullahi dan Umar wanda Bukhari ya rawaito, ka hada da fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, sai baka sakamakon cewa abin da ake nufi da wato ainihin salasta qur'in shine ana nufin tsarki guda nawa? Tsarki guda uku kenan. Kaga waɗansu malamai suka bi suka rinjayar da wannan dalilin, waɗanda kuma suka bi ɗauki cewa su kuma jini ake nufi, su kuma suka ce ai ga manzon Allah ya ce da wata mace da'is salata ayyama aqra'iki, wato mace mai istihada wadda jini na zuwa a koyaushe ta kasa gane yaushe ne kwanakin al'ada, yaushe ne kwanakin istihada. Sai manzo Allah ya ce a kowane wata yadda zaki nawa kika saba kina yin kwanaki na al'ada, in kin saba kina kwana 7 a farkon wata, to a farkon wata sai ki lissafa kwana 1, 2, 3, 4 zuwa 7, sauran sun zama na istihada, ko jini ya tsaya ko bai tsaya ba zaki wanka zaki sallah. Da zaran waɗansu kwana 7 sun sake zuwa a wani farkon wata, to shine kuma sai ki sake tsayar da sallah. Shine ma'ana da salata ayyama aqra'iki, ki daina yin sallah a kwanakin jininki. Kaga a nan gurin aqra a cikin wannan hadisin yana nufin me? Wanda shi ma jam'i ne kamar yadda quru yake a matsayin jam'i. Da haka jini kenan shi ake nufi da alqar'u ko kuma alqur'u. Sannan kuma suka ce kasancewar jini da shi ake lissafin wato ainihin al'ada, shi yasa wadda ba ta yin jini sai aka mayar da ita zuwa ga watanni. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Mataye waɗanda sun tsufa, kwanaki sun yi musu yawa har sun daina al'ada, idan an sake su iddar su tunda yanzu babu jini, kamar yadda nassi ya nuna ya isna min al-mahidi, sun ɗebe tsammani jini ya daina zuwa, to iddar su shine salasatu ashhurin. Haka wallahi lam yahidna, yara ƙanana da ba su kai shekarun fara al'ada ba, inda za a yi wa yarinya karama aure sai ko miji ya sake ta bayan saduwa da ita, gashi bata fara al'ada ba, to ita ma iddar ta tunda yanzu jinin al'ada bai zo ba, wata 3. Sai suka ce a nan gurin sai Allah ya ambaci zuwan jini da bai zo ba sai ce wata 3 a madadinsa. Sai wannan nuna in jini ya zo to da shi za a yi kirgi kenan. Ina fatan kun fahimci mahallin shahid. To kun ga wannan shi ma dalili ne mai ƙarfi, wancan shi ma dalili ne mai ƙarfi, wanda kai ka nutsu da shi a cikin zuciyarka sai ka ɗauka.
Da mun daina yin tarjihi yanzu. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna wa la yahillu lahunna, ba shi halatta gare su su mata din, an yaktumna ma khalaqa Allahu, su ɓoye abin da Allah ya halitta fi arhamihinna a cikin mahaifarsu. Me ake nufi da abin da Allah ya halitta cikin mahaifarsu? Ko a ce abin da Allah ya halitta na jariri. Idan mace miji ya sake ta kuma tana da juna biyu, wanda kaga iddarta shine ta haihu, to amma dan ba ta so ta koma, dan ba ta so miji ya ce yayi kome, sai ta ce ai ba ta da ciki, dan ta yi maza a ce ta gama idda. To shine Allah ce bai halatta ba ta ɓoye abin da ke cikin ta na jariri. Ko kuma a'a, gashi ta yi jini na al'ada din, wato ma khalaqa Allah fi arhamin, jini na al'ada, sai ta ɓoye shi cewa ba ta yi ba. Ba shi halatta mace ta ɓoye abin da ke cikinta, wato ainihin ko na jariri ko kuma na jini na al'ada wanda yake zuwa a kowane wata, imma dan saboda ta yi gaggawar fita daga idda, imma dan ta hana mijinta kome, imma kuma dan wato ta samu doguwar idda da miji zai dawo da ita. Dole ne ta faɗi gaskiyar hakikanin abin da yake tare da ita. Ina fata an fahimta. Wato ki kun ga kenan a abin da ya shafi al'ada, mace ita ce ake gaskatawa sama da mijinta. Idan mace mijinta ya sake ta, ta je ta yi waɗansu watanni, ya zo ya ce zan yi kome, ta ce wani kome? Ai na riga na yi jini guda uku, ko na riga na yi tsarki guda uku. Ba ya da iko ya ce ƙarya kike, bi kika yi saura ɗaya, don haka ina da ikon in dawo da ke. Idan ya ce bi kika yi, ita kuma ta ce uku ne, idan suka je wajen alkali sai alkali ya gaskata ta ya ƙaryata shi, saboda abu ne da ya shafi khasa'isin nisa, ita ce ta san ta yi ko ba ta yi ba, kai bai shafe ka ba, kai kan kana al'ada ne. To me za ka yi mata jayayya ita da take yi ta ce ta yi, kai kuma ka ce ba ta yi ba? To tunda abu ne da ya shafe su, irin da'awar da ta yi dole a gaskata ta. To tunda duk da'awar da ta yi za a gaskata ta, shine Allah madaukakin sarki ke zabarar da ita cewa ta faɗi gaskiya. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Ba shi halatta ga mata su ɓoye abin da ya shafi cikin su, sawa'un jinin al'ada ne ko su ɓoye abin da ya shafi jariri da ke ciki, bai halatta su ɓoye ba in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe. Ina fatan kun fahimta. To don haka abin da duk mace ta yi da'awa ta cewa ai yanzu ta yi jini uku, shikenan ba da za a kareta ta. Sai dai malamai suka ce sai dai idan ta yi da'awa a lokaci kayyadajje wanda ya yi kusa ƙwarai da gaske. To menene lokaci kayyadajje? Sai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce idan a cikin wata 2 ta ce ta yi jini uku, dole a gaskata ta. Waɗansu suka ce a cikin wata 1 da rabi ma in ta ce ta yi jini uku za a gaskata ta. Za a karyata ta ne idan ta yi da'awar jini uku akan abin da bai wuce wata 1 ba. Ya za a yi wata 1 har ki jini sau uku, ki jini ki tsarki ki sake jini, ba zai yiwu ba. Amma in ya kai wata 1 da rabi, wata 2, wata 3, dan suka ce a'a, wannan duk ba shine ba a gaskata ta ko a karyata ta. Sai mu kirawo sauran mata yan uwanta mu ce ga wanta yar shekara kaza an sake ta yau kwana 40 ko kwana 50 ko kwana 60, ta yi da'awar cewa ta yi jini uku, wai ta gama abin nan, a wato idda kenan, yanzu tana son ta sake aure, ba ta son ta ko ba, tana so ta hana mijinta kome. Shin zai iya yiwa mace ta yi haka? Idan sauran mata suka ba da fata suka ce eh, ai zai iya yiwa mace ta yi, sai a gaskata su, saboda abu ne da ya shafe su. A ciki dai ba wanda zai tambayi namiji, sai dai ba da fatawan mai karanta a littafi, amma bai sai karisa ta koyi gaskata ta ba, sai dai a tambaye ta ita kadai ko kuma a tambaye taron mata, dan su tunda al'adar su ce sun san, sun taba ji wata ta taba yin haka, sun taba ji wata ta taba yin haka, dan haka in wata ta ce shikenan, ba su taba ji ba, wannan ba ta taba yi ba, wannan ba ta taba yi ba, wancan ma ba ta taba yi, ko ba su taba jin wata ta yi ba, suka ce kai ƙarya ne, ba mu taba jin haka ba a cikin mata gaba ɗaya na wannan, sai to ƙarya kike, yan uwanki mata sun ƙaryata ki, amma mijinta ba zai ƙaryata ta ba, alƙali ba zai ƙaryata ta ba, mufti ba zai ƙaryata ta ba. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna wa bu'ulatuhunna, mazajansu ahaqqu bi raddihinna, su ne suke da ikon dawo da su su ce sun yi kome. Fi zalika, ismul ishara da ke cikin fi zalika yana koma zuwa ga salasata qurun, a cikin wancan lokaci na tsawon jini uku, ko a cikin wancan lokaci na tsawon tsarki uku, kafin jini uku ya yanke ko kafin tsarki uku ya yanke, miji yana da damar bayan ya sake ke ce ya dawo da ke, kuma dole kin koma. Shine wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. To dan saboda kar miji ya dawo da mace ba da nufin zama da ita ba, sai dan ya cuce ta, sai dan ya hana ta yin aure, sai Allah ya ce in aradu islaha, In su mazaje din sun yi nufin sulhu, sun yi nufin suna so su dawo da matansu a ci gaba da zama. Ya saki matarsa daga baya yayi nadama, tunda yayi nadamar sakinta yanzu tana cikin al'ada, kuma saki ne na ɗaya ko na biyu, ba ta riga ta fita daga cikin idda ba, to yana da dama ya ce na dawo da ki, ko ya nemi izininta ko bai nemi izininta ba, ko iyayenta sun yadda ko iyayenta ba su yadda ba. Dan a wannan lokacin har yanzu matarsa ce. Idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki na biyu, lokacin da take cikin kwanakin al'ada, har yanzu matarsa ce, aure baya gutsurewa gaba ɗaya sai ta riga ta fita daga cikin idda. Amma matuƙar tana cikin idda matarsa ce. Da haka da zai mutu a lokacin za ta ci gadonsa, da za ta mutu ita ma shi ma zai ci gadonta, duk za su gaji juna. Da haka ba shi halatta idan ya zo ya ce zai dawo da ita, ta ce ba za ta koma ba, ko mahaifinta ya ce ba za ta koma ba, ko wakilinta ya ce ai ba za ta koma ba. Ai ba neman izininsa kake ba, labari kake ba shi, na dawo da ita. Shikenan babu yadda iya da kai, in dai ya san addini. In bai san addini ba ne ba sai ya tsare ta a gida ce ba ta koma ba. Amma in ya san addini dole ya ƙyale ta ta koma. Da haka kai ma namiji sai aka yi kashe ɗinka da sharadin cewa yana radu islaha. An fahimta ko? Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Walahunna, su mata suna da haƙƙi, mislu allazi alaihinna, kwatankwacin irin haƙƙin da ke kansu na cewa dole su yi wa mazajensu, to su ma suna da irin wannan haƙƙi akan mazajensu din da dole mazajensu su yi musu bil ma'ruf, ta hanya sananniya a shari'a. Walir rijali alaihinna daraja, mazaje suna da daraja akan mata, suna da daraja da falala, kimar su ba ɗaya bace, darajar su ba ɗaya bace ba. Da haka sai aka ce shine shugaba akan ta. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Dalili guda biyu yasa yake da falala akan ta. Dalili na farko, falala ta Ubangiji da ya ga dama ya fifita mazaje akan mata. Allah kuma fa'alun lima yuridu ne, ba wanda ya sai ce masa dan me. Da haka ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Dalili na biyu, dan shine ke ɗaukan nauyin ciyar da ita tun da kan sadaki har ya zuwa ciyar da ita da sutura da wurin zama da duk abin da ya kamata. Wa bima anfaqu min amwalihim. Ababan nan guda biyu su suka ba shi kima da daraja a kanta. Da haka sai zamanto shine shugabanta. Abu na farko, falalar Ubangiji, haka ya ga dama ya fifita ɓangaren mazaje akan mataye. Abu na biyu kuma, abin da yake ciyarwa, miji na ɗaukan hidima da ɗawainiyar matarsa. Da haka sai zamanto shine shugaba akan ta. Shine ma'anar wal rijali alaihinna daraja. Wallahu azizun Hakim. Ubangiji ta'ala shine aziz, mabuwayi, wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma shine Hakim, mai hikima a cikin dukkan abin da ya zartar na hukunce hukunci. Karin bayani guda biyu kawai za mu yi. Lafazin wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, cewa mataye waɗanda aka saki za su yi jinkiri na zaman idda har jini uku ko tsarki guda uku. Wannan ba dukkan mata ba ne wannan hukuncin ya shafa. A'a, akwai sharuɗa kafin mace ya kasance iddar ta jini uku ne ko tsarki uku. Sharaɗi na farko, ya kasance mijin da ya aure ta ya taɓa saduwa da ita. Inda da aka yi aure bai taɓa saduwa da ita ba, to kuma sai ya sake ta, to babu wani idda a kanta. Zai iya sakenta yau da safe, yau da yamma kuma wani ya zo aure ta, ba komai a kanta. Dan Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Mahallu shahir cikin ayar, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. In dai kun auri mata kafin ku sadu da su sai kuka sake su, to fa babu wata idda da za ta yi muku. Kana sakinta yau, za ta iya yin aure a yau in tana so. An gane ko? Kaga kenan babu yadda za a ce ta yi jini uku ko tsarki uku sai in miji ya taɓa kusantar ta. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kasance tana yin al'ada ɗin, shekarunta sun kai ta yi al'ada, sannan ba ta tsufa ba tsufan da za ta daina yi. Domin idan shekarunta ba su kai ta fara al'ada ba, ko shekarunta sun kai ta daina yi, to kaga wata uku za ta yi kamar yadda muka karanta ɗazu. Wallahi min nisa'ikum idan tabtum fa iddatuhunna salasatu ashhurin wallahi lam yahdun. Sharadi na uku, ya zanto lokacin da aka sake ta tana da, ba ta da juna biyu. Domin in tana da juna biyu, iddar ta shine za ta kare lokacin da ta haihu. Tunda masu juna biyu Allah ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Da haka idan mutum ya saki matarsa yanzu, muna ƙarfe 4:20 na yamma, sai ta haihu Bayan an sha ruwa da magariba shikenan ta kammala idda. An gane ko? Ta riga ta kammala idda. Dan da an ce ulatul ahmali ajaluhunna, wato lokacin tsawon idda su shine kawai su haihu, da zaran sun haihu sun riga sun kammala idda. Ina fata an fahimta. Ashe wannan aya tana magana ne akan matayen da ko dai lalle an taɓa kusantar su a aure, sannan kuma ya kasance ba su da juna biyu, sannan kuma ya zanto me? Ya zanto babu ciki tattare da su. To wannan shine waɗanda aka ce ya tarabbasna bi anfusihinna salasata quru, za su yi jinkiri na watanni guda uku. Kalmar walahunna, wato na tsarki guda uku ko jini guda uku. Kalmar walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, mataye suna da haƙƙi akan mazaje kwatankwacin waɗanda su mazajen suke da su akan mataye. Wannan jumla a dunkule take, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fashin bakinta a cikin hadisai masu tarin yawa. Wani mutum ya tambaye shi menene haƙƙin da kowace mace take da shi akan mu, sai manzon Allah ke cewa ka ciyar da ita idan ka ci, ka shayar da ita idan ka sha, ka yi mata tufafi lokacin da ka yi tufafi, sannan kuma idan ka tashi ladabtar da ita kar ka doki abin da ya shafi kewayen fuska, sannan kuma kar ka munana mata, shine faɗin bakar magana, kamar mutum ya zage ta ko kuma ya aibata gidansu ya ce ‘yar talakawa, ko ya aibata kabilarsu, ko ya aibata garinsu ya ce ‘yar ƙauye, ko wani abu makamancin haka. Manzo Allah duk ya hana wannan. Mace tana da haƙƙi akan ta, kar ka yi mata wannan. Sannan kuma ya bayyana a cikin wani hadisin haƙƙi da mace take da shi na kusantarta ko saduwa da ita ko ɗauke mata kewa ta fuskar saduwa, don wannan ɓangare ne cikin ɓangarori na aure. Irin yadda kake da wannan haƙƙin a kanta, ita ma tana da shi a kanka. Irin yadda kai aka ce idan ka nemi kusantar ta taƙi, za ta kwana mala'iku suna tsine mata albarka, Allah kuma ba zai yarda da ita ba sai lokacin da ta zo ta nemi afuwa ka ce ka yafe, sannan Allah ya yarda da ita. Haka kuma sallar ta ba za ta karɓu ba har sai lokacin da kai ka amince da ita. To irin yadda aka faɗa haka, kai ma ka tabbatar tana da wannan haƙƙin a kanka. Duk da kai hadisi bai zo ba ya ce a tsine maka albarka, amma wannan ayar ta ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Lalle tana da haƙƙi kai ma a kanka irin wanda kake da shi a kanta. Wannan misliya ɗin da Allah ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, wato misliya fil ijab kenan, ba fi adadil wajibat ba kenan. Dangin wajibi da yake kanta wanda dole kai ma, kai ma akwai wani dangin wajibi da yake kanka kuma dole kai mata. Da haka ya kamata mutum ya kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yafi kowa kyautatawa a cikin ku shine wanda yafi kowa kyautatawa iyalinsa. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku shine wanda yafi ku kyautatawa iyalinsa, ya ce ni ko na fi ku kyautatawa iyalina. Da haka manzon Allah ke zama ya hira da su sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah ya tsere da ummuna Aisha har sau biyu. Karo na farko ta tsere miki, karo na biyu ya tsere mata sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya samu Aisha tana shan wani abin sha, sai ya karɓi kofin da take sha, sai ya sanya bakin shi daidai inda ta sa bakin ta ya sha. Da haka manzon Allah yake yin tarhimi wajen kiran sunanta. Sunanta Aishatu, amma sai ce ya Aish, dan sanya mata wani karsashi a jika, ta ji cewa ta isa a wurin miji. Wato ta ji cewa ashe bayan kasancewarsa shugaba kuma abokin wasa ne, abokin wargi ne, abokin kwarkwasa ne, abokin a tattauna da shi a yi shawarwari ne. Ya Aish. Haka manzon Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam ga ummuna Aisha. To dukan waɗannan suna daga cikin ababai waɗanda mataye suke da shi na haƙƙi, wato ainihin akan mazajensu, wanda dole ne su yi. A ƙarƙashin wannan aya akwai wani abu da Imam Al-Qurtubi ya kawo mai ban sha'awa, don haka sai na ɗauko littafin gaba ɗaya dai in karanto muku kuji, don ku san cewa wato aikin aiki ne. Ƙarƙashin walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja, ya ce ga Abdullahi dan Abbas yana cewa inni la atazayyanu limra'ati kama uridu an tatazayyana li. Yaso da dama nakan yi ado ga matata ba dan in je unguwa ba, ba dan in tafi ɗaurin aure ba, ba wai dan yau juma'a ba, kawai in yi ado in zauna a cikin gida, in sanya turare, in karya hula, ga kaya masu kyau domin matata kamar yadda nake son ita ma ta yi mun wannan.
Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ma uhibbu as an tanzifa kull haqqin allazi li alaiha fatastawjiba haqqaha allazi laha alayya. Yace ba na son dukkan wani haƙƙi na in ce sai ta bani, dan ni ma ba na son kuma ta zo ta ce duk nata din sai na san ba zan iya bata nata gaba ɗaya ba, zan yi ƙoƙari in bayar, to ni ma kar in ce sai na nemi nawa 100%. Ina fatan kun fahimta. Wato idan ka ce dole sai ta baka naka haƙƙin 100%, kai ma sai ka yi tunani kana bata nata 100%. Idan kana so ta yi maka ado, to kai ma kana yi mata ado. Idan kana so ta shafa turare, to kai ma kana shafa turare kawai dan ta ji, ba dan ka fita unguwa ba, ba dan ka tafi ɗaurin aure ba. A cikin mu akwai wanda yake zaune a gida baya ado sai in zai je ɗaurin aure, sai in zai fita kasuwa ko in zai shi ofis. Amma in yana zaune a gida, daga shi sai gajeren wando da babban riga ba jamfa, kanshi ko tajewa bai ba, bai gyara gemunsa ba, bai gyara gashin bakinsa ba, bai goge haƙoransa ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, kawai yana zaune wai aiki a gida yake. In ka ce zuba mun ruwan wanka, dumama mun ruwan wanka, ma'ana za shi ɗaurin aure ko za shi kasuwa ko za shi ofis. Ita ba ta da kimar da zai mata wanka. To Abdullahi dan Abbas ce yadda nake son ta yi mun, ni ma haka nake mata. Daga nan sai Imam al-Qurtubi ya ce amma zinatul rijali, amma ado na mazaje, fa ala tafawuti ahwalihim, wannan gwargwadon yadda halayensu suka sha bamban. Adan da ake a birni ba shi ake a ƙauye ba, adan da dan boko zai yi ba shi dan kasuwa zai ba, adan da dattijo zai yi ba shi saurayi zai ba. Ala tafawuti ahwalihim, kowa da irin adansa. Fa innahum ya'maluna zalika ala al-labaq wal wifaq. Yace babban dai abin da ake so su kware wajen iya ado din, su mazaje in za su yi wa matansu ado, wal wifaq, kuma su yi abin da shi ita matar ta fi sha'awa. Dai idan kai ado da abin da ba shi ta fi sha'awa ba, kila wata ba sa son jan tufafi gawu, kai sai ka je ka samu ta jan shadda gawu tana ɗaukan ido, kaga ba za ka burge ta ba. Ga jan shadda, ga jan tabarau, ga jaddara, ga jan takalmi, sai ka ce ana wasan kunna wuta? Ai ba wasan kunna wuta ake ba. Kila wata bulu take so, kila wata abin da take so mai ruwan toka, kila wata mai ruwan kwai take so, kila wata kore shadda take so. Sai ka tambaya ko shadda ce ka zaɓo guda biyu ko uku, sai ka shigo gida, wacce kike so in saya, wacce tafi burge ki? Idan huluna ne, wacce kike so in saya, wacce tafi burge ki? Qurtubi ya ce kai dai abin da zai dace. Farubbama kana zinatan taliqu fi waqtin wala taliqu fi waqtin. Akwai adan da zai dace da wani lokaci amma ba zai dace da wani lokaci ba. Adan da za a yi da rana ba shi za a yi da daddare ba. Da daddare bayan sallar isha'i na sa wani babban riga har da jamfa da ya ciki, ai sai dai ka samu kayan da za su dace da wannan lokacin. Kuma ana sanyi, ina kai ina sa kaya wanda ba na sanyi ba. Ana zafi sai a ganka da riga sanyi a jikinka, kai ma ka san bai dace ba, duka hada gumi. Komai za ka yi shi daidai dace. Fa zinatun taliqu bi shabab wa zinatun taliqu bi shuyukh wa la taliqu bi shabab. Akwai ado da yake dacewa da samari bai dace ga dattijai su ba, akwai wanda yake dacewa ga dattijai bai dace ga samari su ba. Ala tara anna shaykha wal kahala idza haffa sharibahu liqa bihi zalika wa zanahu. Baka ganin mutumin da ya kai irin shekaru 40 zuwa 50, lokacin da ya rage gashin bakinsa sai kaga cewa hakan yayi masa kyau. Yace amma saurayi wanda bai fara gemu ba gashin baki ya fito, idan ya aske shi kuma sai kaga yayi muni. Na fata an fahimta. Yace sai kaga yayi muni. Wa idza waffarat lihiyatuhu wa haffa sharibahu zanahu zalik. Amma saurayi idan yana da wadataccen gemu kuma ya datse gashin baki bai tsawo ba, sai kaga hakan yayi masa kyau. Baka gana wato kaga Ahlus sunna ne mai wannan littafin. Lalle Imam al-Qurtubi Ahlus sunna ne wato. Yace wa kazalika fi sha'an al-kiswa, haka abin yake wajen tufafi. Fa fi hadha kulluhu ibtiga'il huquq, a cikin wannan duk ana so ka bata cikakken haƙƙinta. Fa inna ma ya'malu ala labaq, ni dai abin da nake so in ji Qurtubi ya kasance ya gwanance wajen iya ado wal wifaqi, kuma ya mata irin adon da ita ce take sha'awa. Li yakuna inda imra'atihi fi zinatin tasurruha wa yu'ifuha an ghairihi min ar-rijali. Hikimar cewa kai mata abin da take so dan ita ce za ta gani, sai hakan ya kasance ya dakatar da idanta a kanka, bata ƙetare ka ta hango wani ba. Idan kai adan da baka burge ta ba, sai ta ji tana sha'awar ta ga wannan adan a jikin wani namijin. Idan kai karin hular da ba shi take so ba, sai ta ga tana son ta kalli wani namijin da ya karin hular da shi ya fi burge ta. Idan kai magana wadda ba ita take so ta ji ba, sai ta ji tana son ta ji wata maganar a wurin wani namijin ba kai ba. To shi yasa ake so ka kula me take so tun daga zance har tufafi Har sa hula, har komai, dan kai mata abin da zaka rintse mata ido ba za ta ga kowa ba sai kai. Wannan ka duk abin da malamai suke zana wani addinin musulunci. Wa kazalika al-kuhl min ar-rijali, ya ce to sa kwalli a wajen mazaje, minhum man yaliqu bihi wa minhum man la yaliqu bihi. Akwai wanda in ya sa kwalli zai kyau, akwai wanda in ya sa kwalli zai muni. In ka san ka sa kwalli muni zaka yi, to bai kamata ka sa ba. Fa amma tibu, ya ce amma kaga turare, wasiwak, da aswaki wajen goge haƙori, wal khilal, da sakace tsakanin haƙori ta yadda datti kar ya tsaya tsakanin haƙori, war rami bidaran, da gusar da dukkan wani gashi a jikinka, gashin hamata da gashin gaba da sauransu, wanda dai duk bai dace a gan shi ba, gusar da shi, wa fuduli sha'ari, da dukkan wani abin da ya karu kan buƙata na gashi, wa tatahiri, da yan wanka akai akai, wa kalmil azfari, da yanke farce, fa huwa bayyinun muwafiqun lil jami. Wannan ya dace ga dattijai, ya dace da samari, kowa zai turare, aswaki akai akai, wanka akai akai, wankan safe daban, wankan daddare daban. Yace wannan ya dace ga kowa. Yace wal khidabu lisiyukh, ya ce ƙunshi ko dattijai suna iya yi, ina jin wannan dattijai irin da garin su kenan, ko ba haka ba? Wal khatamu lil jami', amma sanya zobe ya dace da kowa, da saurayi da dan tsaka tsaki da tsoho, duk za su iya sanya zobe. Min ash-shababi wa shuyukh zina, wa huwa halyu rijali ala ma ya'ti bayanuhu fi suratul Nahl. Yace sanya zobe ai ado ne na maza, kamar yadda bayanin sa zai zo nan cikin suratul Nahl a gaba can. Thumma alaihi an yatawakha awqati hajatiha ila ar-rajuli, sannan ya kamata in yana zaune da mace ya kiyaye wani lokaci ne take bukatan ɗa namiji, fa yu'iffaha, dan ya kosar da buƙatar ta a wannan lokacin, wa yughniha an tatallu ila ghairihi, ya hana ta leke dan kallo wani ba shi ba. Wa irra ar-rajulu min nafsihi ajazan, in namiji ya ga ya kasa ta wannan ɓangaren, an iqamati haqqihi fi marja'iha, baya iya biya mata buƙatar kwanciya, akhadha min al-adwiyati allati tazidu fi bahihi wa tuqawwi shahawatahu hatta yu'ifaha. Babu laifi ya je ya nemo magani ya dan kara kansa kwari dan ya gamsar da buƙatar ta. Imam al-Qurtubi ya faɗa. Imam al-Qurtubi gashi al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an. Wato dan haka malamai da suke bayani akan wannan ba sa jin kunyar su bayyana wa abin da yake kuma haƙƙi ne da mata suke da shi a wurin mazajensu. Don haka ma suke cewa yana daga cikin hikima kar tsoho ɗan shekara 50 ya ce zai auri budurwa 'yar shekara 16 ko 17. Domin matsalar da za ta faru shine idan aka ƙara shekaru 20 nan gaba, ko mu ce idan aka ƙara a shekaru 20 nan gaba tana da shekara 17, ya zama shekarunsa nawa? 37. Shi kuma shekarunsa nawa? 70. Shi sha'awarsa ta ragu, ita kuma ta zo daidai ganiyarta, ba zai iya biya mata buƙata ba. Da haka da tije sai su haƙura su samu yan shekara 20, 25, 30 dan a tafi tare, ko ba haka ba? Amma kar a zo kai kai expire, ita kuma tana nan da sauran batiranta suna aiki har yanzu, kai kuma ka riga ka kammala. Shi yasa Imam Ibn al-Jawzi a cikin littafin Saidul Khatir yake cewa in har tsotsayi yasa dattijo ya aure yarinya, ya ce to ya samu abin da zai rinka bata na cin hanci dai ya lallace ta, ya bata haƙuri, amma dai ba zai iya biya mata buƙata. Aka yi faɗa cikin littafin sa Saidul Khatir. Kaga wannan tun shekara 900 da suka wuce manyan malaman musulunci, dan yana da littafin tafsiri Zaidul Masir, Zadul Masir, yana da littattafai na hadisi, shi yake da kitabul mawdu'at, tattara hadisai da aka yi wa manzon Allah ƙarya littafi akan su, da sauran wato littattafai a bangarori daban-daban na addinin musulunci. Wato dai walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Rashin gane suke da shi akan ka wani lokaci sai ke sa ka sarar da haƙƙinta, kuma ya kasance hakan ya sa ta cikin wani hali, ko ita ta sarar da haƙƙin mijinta, hakan ya jefa mijinta cikin wani hali. Amma idan kowa ya gane cewa yana da haƙƙi akan ɗan uwansa, yadda zaka zaɓi magana mai kyau ka faɗa wata maganar matar banza a waje, ba haka zaka yi ba. Zaɓi magana mai kyau ka faɗa matarka. Yadda zaka yi ado mai kyau dan wata karuwa a waje, ba haka zaka yi ba, ka yi ado domin matarka. Yadda zaka zaɓi abinci mai kyau, lemo mai kyau na sha, irin wanda yake na zamani, ko na cikin kwalba, ko na cikin gwangwani, ko na cikin leda, ka je ka kai wa wata dan ka burge ta, to ya kasance iyalinka zaka kawo. Idan har muka yi haka sai gidanmu su gyaru, sai ya kasance kasuwar karuwanci ma ta mutu gaba ɗaya.
To amma sai kowa tsakanin maza da mata ya tsaya tsaye ya gane akwai wajibi a kaina, dole in sauke. Ita mace ta ji akwai wajibi a kaina dangane da abin da ya shafi mijina, dole yara. Miji ya ne haka, to shikenan sai kuma ya abin nan. Amma idan ya kasance mace ta kasa yi wa mijinta wannan, ba ya da tsoron Allah, idan wata ta yi masa a waje sai ta ƙwace miki miji, ke kina zaune a gida. Da haka ya kamata a yi wannan. Sai ta ƙwace miki miji, ke kina zaune a gida. Haka kai ma namiji idan ka kasa yi wa matarka wannan, sai wani ya ƙwace ma mata, kai kuma kana zaune a gida haka baka sani ba. Duk irin wannan yana faruwa. Da haka duk abin da ka san matarka za ta yi sha'awa, ka kiwace shi don ka mata. Dai idan ka ki mata fa da ganganci, to za ta yi sha'awar wannan ta hanyar haramu. Illa iyaka in mai tsoron Allah ce, kila tsoron Allah ya katangance ta, in mara tsoron Allah ce kuma babu yadda ka iya da ita. Allah rufa mana asiri. Allah shiga katanga, Allah ya sanya katanga ƙarfe tsakaninmu da dukkan ayyuka na fasadi. Ubangiji ta'ala ya wadatar da mu da halal ta yadda ba sai mun je ga haram ba. Ubangiji ta'ala ya ce walil rijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Sai aya ta gaba.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Ubangiji ce at-talaqu marratan, saki iri biyu ne. Lafazin at-talaq ana nufin at-tatliq, kamar yadda assalam yana nufin at-taslim. Suka ce at-talaq din ne wato mudaf ne, akwai mudafu ilai, wato shi mudafu ilaihi ne, akwai mudaf da aka shafe. Ma'ana adadu tatliqi marratan, adadin saki wanda ake iya yin kome a cikin sa guda biyu ne. Daga nan idan mutum ya yi saki yana da nema ya dawo da ita, ya sake yin saki na biyu ya ce ya dawo da ita. Daga nan gurin fa imsakun bi ma'rufin, ko dai ya riƙe ta ta hanyar da ta dace a shari'ance, babu cuta ba cutaswa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya sake ta kuma tare da ihsani da kyautatawa. Saki ba tare da zagi ba, saki ba tare da cin mutunci ba, saki tare da bata da kyauta ta tamattu'i da aka ce idan an saki mace a bata, kamar yadda ayoyi za su yi bayani a nan gaba. Wato kaga lokacin zama ana son a riƙe da kyautatawa, lokacin saki shi ma ana son a sake ta da kyautatawa. Yadda a zama zaka kula da ci da sha da sutura da duk abin da yake da alaka da wannan, to haka wajen saki zaka lura wani lokaci ne shari'a ta ce a saki mace. Shari'a bata yadda a saki mace ba lokacin da take jinin al'ada har sai lokacin da ta samu tsarki. Shari'a bata yadda a saki mace ba idan ta samu tsarkin da ka sadu da ita, dole sai ka jira sai ta sake yin wani al'ada ta yi tsarkin da baka sadu da ita ba. Shari'a bata yadda ka saki mace ba ka ce dole ta kwashe kayanta yau, tunda saki na ɗaya ne ko na biyu a gidanka ne za ta zauna ta yi idda, kai za ka ciyar da ita ka shayar da ita a cikin wannan kwanakin idda, salasata ƙuru'in da muka bayyana a baya, tsarki uku ko jini uku. Sannan a cikin wannan lokaci ba zagi, ba cin mutuncin iyayenta, ba yin ƙwallo da kayanta, ba kirawo mai akori kura ka ce dole a kwashe kayanta. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wala yahillu lakum, bashi halatta gare ku ko mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ku ce za ku karɓi wani abu cikin abin da kuka baiwa matayenku a matsayin sadaki, illa an yakhafa Allah yuqima hududallah, sai fa in su ma'aurata sun ji tsoron ba za su iya tsayar da dokokin Allah ba. Abin da ka kashewa matarka lokacin aurenta wanda ya shiga cikin ma'anar sadaki, sawa'un kaya ne aka sa cikin ma'anar sadaki, ko kuɗi ne zalla ka bayar a matsayin sadaki, ko kuɗi da kaya a matsayin sadaki, sai ka zo za ka rabu da ita, baka cewa kawo duk abin da na kashe dan in sake ki. Shine wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai dai in sun ji tsoron ba za su iya tsaye da dokar Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, fa in khiftum, idan ku waliyan aure Majibinta lamarin ma'aurata biyu, dangin miji da dangin mace, in khiftum, idan kun ji tsoron Allah yuqima hududallahi, ma'auratan nan ba za su tsare wa juna dokokin Allah ba na zaman tare, fala junaha alaihima, a irin wannan lokaci babu laifi fi maftadat bihi, cikin abin da ta fanshi kanta da shi ita mace. Ma'ana mace ce tana tare da miji, bayan an riga an yi aure, sai miji da kansa ya ji baya sha'awarta, da can yana son ta, yanzu baya son ta, to ba ya da ikon ya karɓi wani abu don ya sake ta, sai dai ya sake ta haka kawai dan kare cutar da ita. Ana zaune, mace ce ta ji ba ta sha'awar miji, da ita ce ta ce sai shi, in ba shi ba rijiya, yanzu kuma ta fasa ba ta so. To ba za ta zo ba ta matsawa miji ta ce dole sai ka sake ni. A'a, ni ina son ki, dan da zaki ce dole sai na sake ka, dole sai na sake ki, ba zan sake ki ba. A'a, dole sai ka sake ni. A'a, ni ba zan sake ki ba. A irin wannan yanayi sai aka kawo musu hanyar da za su yi, shine ta yi khulu'i. Abinda duk ya kashe da sunan sadaki, to sai ta ɗauki kayansa sai ta mayar masa. Idan ya karɓa, shi kuma sai ya sake ta. Shi kenan an riga an huta. Waɗansu malamai suka ce karɓar wannan abin da ya kashe kaɗai sunansa saki, ko da bai ce na sake ki ba. Amma dai hadisi ya nuna cewa akwai kalmar saki a ciki, domin lokacin da wata mace ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa da shi, mijina wane ba na zargin sa game da addini, ba na zargin sa game da ɗabi'u na gari, mutum ne mai riko da addini, mai halaye na gari, sai dai ina jin tsoron kafirci a cikin musulunci. Abin nufi, ina jin tsoron in saba miki ba zan bi dokokinsa ko umarninsa ba, zan kangare masa tunda bana kaunarsa, wannan nake jin tsoro, in ko na kangare masa Allah zai kama da wannan laifin. Sai manzon Allah ya ce za ki mayar masa da gonarsa da ya baki a matsayin sadaki, a taruddina alaihi hadiqatahu? Tace eh, zan bashi gonarsa. Sai manzon Allah ya ce iqbalil hadiqata wasalliqha tatliqatan, karɓi gonarka kai mata saki ɗaya. To kaga a nan bayan ya ce karɓi gonarka, sai kuma ya ce ka sake ta. Inda karɓar gonar kaɗai saki ne, da ba kuma sai an ce sake ta ba, amma ka karɓan gonan wato ainihin daban, cewa ya sake ta kuma daban. To da haka dai wannan shine abin da ake kira khulu'i. Mace ya bayyana gare ta daga baya ba ta son miji, shi ko miji na son ta. To a nan gurin sai ta ɗauki abin da ya kashe wajen aurenta ta ba shi kayan shi don ya samu auren wata da wannan, ita kuma shikenan sai ta tafi. Aure ya lalace, ko mu ce aure ya saku, don waɗansu suna ganin wato shi wato ainihin khulu'i faski ne, lalata aure ne aka, ba wai saki ba ne ba. Waɗansu kuma suna ganin ba faski ba ne ba, saki ne. To don haka ne ma sai malamai suka yi saɓani kuma, shin idan an yi khulu'i ga mace, menene abin da za ta yi ta yi idda? Jini ɗaya ko sai ta jini uku? Waɗansu malamai suka ce sai ta jini uku sannan ta yi idda. Usman dan Affan, kamar da aka rawaito daga gare shi, ce idan ta yi jini ɗaya shikenan ta riga ta yi idda, za ta iya wani auren in dai khulu'i aka yi. Ina fata an fahimta. Sannan miji baya da dama bayan ta bashi abinsa ya karɓa, aure ya lalace ko ya sake ta, daga baya kafin ta kammala idda ya zo ce na dawo da ke, babu komai a cikin khulu'i. Da haka ne ma ko a Maliki yanzu suka ce al-khul'u talaqatun ba'ina. Abinda suke nufi talqatun ba'ina, bi ma'ana la yamliku zawju radda zawjatihi ilayhi, namiji baya da ikon dawo da matarsa, dole sai ta kammala idda sannan a sake neman aure daban, sawa'un shi ne yake son ya dawo, ita kuma ta amince ta sake komawa, ko kuma wani ne daban ba shi ba. Ina fata an fahimta. Shine fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihim fi maftadat bih, tilka hududullah, waɗannan su ne dokokin Allah da ya iyakance muku, fala ta'tadu, hakar ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallah, dukkan waɗanda za su ƙetare dokokin Allah bisa ganganci, fa ulaika humuz zalimun, irin waɗannan su ne azzalumai. Sallatin.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Fa in tallaqaha, idan ya sake ta saki na uku. Me yasa muka ce saki na uku? Dan a baya ya ce at-talaqu marratani, saki wanda ake da ikon kome guda biyu ne. Sai yanzu ai ce fa in tallaqaha, idan ya sake ta, ya zama na nawa kenan? Na uku. To fala tahillu lahu min ba'du, ba ta halatta a gare shi daga baya, hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta auri wani namiji ingantaccen aure wanda ba ittifaki suka yi ba da mijin farko. Don wani lokaci mutum zai saki matarsa saki uku, daga ba sai Allah ya jarrabe shi je na kaunarta, ita ma Allah ya jarrabe ta tana son komawa, sai ya je ya samu wani ya yarjejeniya da shi, da Allah ka je ka auri wance, idan ya so bayan kwana kaza sai ka sako ta dan in samu damar mayar da ita, tunda an ce idan an yi saki uku dole sai an sake wani sabon aure. To idan an yi irin wannan yarjejeniyar tsakanin miji na farko da miji na biyu, wato gaba ɗaya su biyan Allah ya la'ance su, domin miji na biyu ya zama almuhallil, miji na farko ya zama almuhallalu lahu, wanda aka halatta masa kenan. Shi wannan yana ƙoƙarin halatta mace ta koma gidanta na farko, shi kuma wancan ya tsaya yana jira a halatta masa dan ta dawo. Duka guda biyun manzon Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka. Ina fata an fahimta. Amma idan ita matar ce ta je ta samu wani bazawari suka yi ittifaki, ka aure ni amma fa daga baya zaka sako ni, kaga ba da mijin farko aka yi ittifaki ba, shi mijin farko baya da labari ba, ita ce ta je ta yi aure, auren da ake kira auren kashe wuta, dan ta je ta yi ittifaki da wancan mijin, daga baya bayan an yi aure an sadu da ita an gama angwancin sati ɗaya ya sake ta. To ya halatta ta koma ko bai halatta ba? Bittifakin baya shiga cikin almuhallil wal muhallal lahu, tunda mijin farko bai san na biyun ba, in ma ya san shi ba da shi aka yi ittifaki ba, dan haka sun kaucewa matsalar wannan hadisin. Sai dai abin da ake jin tsoro su fada wata matsala ta biyu wadda ba wannan hadisin ta shafa ba, ita ce auren mutu'a. Domin auren mutu'a temporary marriage kenan, shine wanda miji za su yi yarjejeniya da mace kan cewa zai aure ta zuwan sati ɗaya, idan sati ɗaya yi kenan ta saku, ko zuwa kwana 10 ko zuwa kwana 5, wanda manzon Allah ya haramta wannan a fatahu Makka, ya ce huwa haramun huwa haramun huwa haramun ila yawmil qiyamah. A ranar da aka fatahu Makka manzon Allah ya haramta shi, amma ƴan shi'a har yanzu suna yin sa auren mutu'a. Mutum ya yarjejeniya zuwa lokaci kaza shikenan aure ya mutu. To a nan gurin kaga idan har mace ta zo ta yi ittifaki da kai cewa mijinta ne ya sake ta saki uku, yanzu tana son dole sai ta sake wani aure ta koma, da haka ta yi yarjejeniya da kai, ka yadda ka aure ni dan lokaci kaza shikenan ka sake ni. Gaskiya wannan yayi kamanceceniya da auren mutu'a. In ba mu yi nassi kai tsaye mun ce auren mutu'a ba ne ba, akwai kama mai girman gaske tsakaninsu da auren mutu'a. To kaga a nan gurin abin da ake ji ma tsoro kenan. Amma idan mace bata yi yarjejeniya da mijin ba, ita ce a zuciyarta ta san wannan auren da za ta yi na biyu auren kashe wuta ne, amma lokacin da ya zo zance ta bashi fuska komai da komai faran faran, an zo an yi aure, ta riga ta tare, an yi amarci kwana 2 kwana 3, kawai nan ka dawo gida da yar kazarka a hannu sai amarya ta ɗaure fuska, ai ka san za a yi tsaye kenan. Kawai ta yadda ta fita ba ta nan take shiga ba, ta yadda kawai duk dai ta yi kici kici da ita, har kai ka ji dai kai ina amfani wannan musiba, ka rubuta takarda ka sake ta, sai ta koma. Ya halatta. Na fata an fahimta. In ta koma wurin na farko ba komai, dan ba auren mutu'a ba ne ba wannan, bai kama da auren mutu'a ba, ba kuma da jeji na aka yi da mijin ba, sai dai kawai a nan gurin bata kyauta ba da ta maka rufa rufa, ta je gidanka ba da niyyar zama ba, da nufin kashe wuta, yasa aka sa masa suna auren kashe wuta. Ina fata an fahimta. Da haka dai a taƙaice ya ƴan uwa, idan mutum ya saki matarsa saki na uku, to ba shi halatta ya yi kome har sai ta auri wani namijin, kuma idan ta aure shi ya kasance kwanan aure ya fara tsakaninsu. Da akwai matar da mijinta ya sake ta irin wannan saki uku, sai ta je ta auri wani mijin, sai ta dawo wajen manzon Allah ta ce wallahi wannan mijin nawa na biyu da na aura matsayinsa aure na kamar matsayin geza ta bargo ko geza ta gwado wanda ake rufa da shi. Kun san geza dai, ma'ana kamar lagwani, ma'ana baya da ƙarfin mazakuta. Sai manzo Allah ce wato kina son ki sake shi kenan ko ya sake shi ki koma wurin na farko? Ta ce ƙwarai abin da nake so kenan. Sai manzo Allah ce la hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki, har sai ya dandane ki ke ma kin dandane shi. Yanzu an yi aure bai taɓa saduwa da ke ba, Kila saboda baya da mazakuta kamar da kika faɗa, ko dan wani dalili, yanzu kuma kina son ya sake ki koma wajen na farko, ko ya sake ki bashi halatta ki tafi wajen na farko, har sai kin yi auren da lalle miji ya taɓa saduwa da ke a ciki, sannan idan ya sake ki ne kika yi idda, sai na farko kuma yana dama ya mai da ki. Ina fatan kun fahimci matsalar. Shine fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Fa in tallaqaha, idan ya sake ta, fala junaha alaihi ma an yataraja'a, shi nabi din da ya aure ta da ya sake ta, to babu laifi an yataraja'a su koma ita da wancan na farko, in zanna an yuqima hududallah, in sun sami yaqini a zukatansu ko sun rinjayar da zato cewa za su tsaye da dokokin Allah, ita za ta kare mutuncin su, shi ya kare nata. Wa tilka hududullah, waɗannan dokokin Allah ne ake muku bayanin su, yubayyinuha, Ubangiji ta'ala yake bayyana su liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke da sani. Tallatin.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wa idza tallaqtumun nisaa, ku mazaje idan kun saki matayenku, fa balagna ajalahunna, sai ya kasance lokacin iddarsu ya kusa, saura kaɗan iddarsu ta yanke, to fa amsikuhunna bi ma'rufin, idan kuna son su sai ku riƙe su tare da kyautatawa, ku yi kome ku ce na dawo da ke, aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku ƙyale su iddar tasu ta kare in ba ku da sha'awar yin kome, su ma ta hanyar da ta dace a shari'ance. Ka kula da ladubba na saki, ka kula da ladubba na zama din in zaka zauna da su, ka kula da wajibabbin al'amura da aka tilasta maka wajen zama da ita, ka lura kuma da wajibabbin al'amura idan halin rabuwa ya faru. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku ce za ku riƙe matan ku diraran da nufin cutaswa, lita'tadu don ku ƙetare iyakar Ubangiji. Wato ba shi halatta ka ce na dawo da ke bayan ko ba nufin a zauna lafiya kake ba, a'a nufi kake ka hana ta auren wani kawai, nufi kake ka cutar da ita, ko nufi kake ka sa ta cikin wani hali na damuwar da sai ta fanshi kanta ta hanyar dawo maka da sadakinka. Wannan bai halatta ba. Shine wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, wato kar ku ce za ku riƙe su don cutarwa don ku yi ta'addanci. Wa man yaf'al zalika, dukkan wanda ya aikata abin da aka ambata ɗin nan, wato ya riƙe mace da nufin cutar da ita, faqad zalama nafsa, hakika ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kar ku riƙe ayoyin Allah da hukunce hukuncensa ababan yawa iskilanci. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah madaukakin sarki akan ku, ni'ima ta musulunci, ni'ima ta saukar da alqur'ani da saukar da waɗannan dokoki. Wa ma anzala alaikum min alkitab, kuma ku tuna abin da Allah ya saukar akan ku na littafi, wal hikmati, da kuma hadisan manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya'izukum bihi, wanda yake muku wa'azi da shi. Wattaqullah, ku tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar kiyaye dokokinsa. Wa alamu anna Allah bi kulli shay'in alim, ku sani cewa lalle Allah maɗaukaki alimun masani ne bi kulli shay'in, dangane da kowane irin al'amari, babu abin da yake jahilta. Ba shi halatta ga mutum ya riƙe mace cutar da ita da nufin sai ta fanshi kanta. Zai yi hakan ne kadai a lokaci guda idan ya kasance ta aikata alfasha, kamar yadda suratul nisa'i ta faɗa, illa an yati ne fahishatin mubayyana, sai dai in sun zo da wata alfasha mabayyaniya, to shine mutum zai iya riƙe mace har sai ta fanshi kanta da kanta. Shine ko malaman tafsiri suka ce alfasha mabayyaniya kamar ce ta aikata ta yi zina, mutum matarsa ta yi zina, ya sake ta haka ya yi hasara, ya ci gaba da riƙe ta, ina zai ci gaba da zama da ita haka bayan gashi ya tabbatar ta yi zina, ko ya ganta da idonsa, ko ya samu shaidu masu kwari akan cewa ta yi. To a nan gurin sai ya ta matsanta mata har ta ji dai kawai ta gwammace wa kiɗa da karatu, ma'ana har gara ma ta kashe ko ta bashi ko nawa ne ya kashe wajen aurenta don ya sake ta. To wannan tunda ta yi fasikanci ya halatta kai mata wannan musgunawar har ta fashi kanta. Waɗansu malaman suka fassara cewa fahisha mubayyana shine idan ta yi rashin kunya ga iyayenka, kuna zaune a gida ɗaya kai da iyayenka, Amma tana yi wa iyayenka rashin kunya, ba ta ganin girman su, ba ta ganin mutuncin su. An bincika su suna kiyaye haƙƙinta na matar ɗansu, amma ita ba ta kiyaye haƙƙinsu na cewa iyaye ne ga mijinta. To wannan ma za ka iya musguna mata har ta fanshi kanta. Ko kuma idan ta yi nushuzi, wato ba ta jin magana, yi kaza ba zan yi ba, ko kuma ko ba ta ce ba za ta yi ba, ƙarshe dai har ka je ka dawo ba ta yi ba, ba ko manta ta yi ba, ko yi kaza ta tashi ta yi ba yadda kake so ba, ko kuma je ka yi kaza mana, ki je ki yi min kaza mana, sai ta yi tsaki, sannan sai ta tashi ta je ta yi. To wannan don rashin kunya ne wanda mutum zai iya musguna mata har ta fanshi kanta da kulu'i. Ina fata an fahimta, dan kar ka je kai hasara. Dai da aka yi ma tsaki ka ji haushi ka zo kai saki, kai hasaran sadakinka. Yanzu ba ka da sadakin da zaka auro wata. To amma kai ma sai ka juya ta wata tsiyar, shine ka sa ta a bango ta ji gara ma dai ba ta gidan da tana gidan. Ya ba sake mai gidanki ba, ni aure yanzu na fara. Ka sake ni, sai ni kan aure yanzu na fara, ba ni ba saki. In kina son saki sai ki bani sadaki na. To wannan fa mutum zai yi haka ne idan ta zo bi fahisha mubayyana, dan kar wani ya ribaci wannan shine baya son ta ya matsa mata. In kai ne baka son ta sai dai ka saki, ba maganar ka nemi wani abu. Don idan ka nemi wani abu bai halatta maka karɓa ba ko da ta baka, kamar yadda aya ta yi bayani cikin suratul nisa. Sai Allah ta
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, akwai sahabi mai suna Ma'aqil ibn Yasar. Ma'aqil ibn Yasar yana da kanwarsa wadda wani sahabin ke aurenta. Sai rabuwa ta faru tsakaninsu, sai ta dawo gida, ta yi idda har ta kare ba tare da mijinta ya zo ya yi komai ba. Bayan kammala idda daga baya sai je yana ƙaunarta, yana son ya sake zuwa ya nemi aurenta, sai ya zo zawarci don ya aure ta. Sai Ma'aqil ibn Yasar ya ce ba zan taɓa yadda in baka ba, da can na ga kimar ka na baka, ka sake ta, kuma dan rashin kirki ka bari har sai da ta kammala idda baka yi kome ba, yanzu ta kammala idda ka zo ka ce kana son ta koma, ba za ta koma ba. Ita mata tana so ta koma, mijin ma yana son ta koma, a sake yin sabon ɗaurin aure da sadaki da komai, shi kuma wani ya ce ba za ta koma ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Laqatumun nisaa, idan kun saki matayenku, fa balagna ajalahunna, sai ya kasance idda su ta riga ta kare ko tana dab ta kare, ko kace idda su ta kare, fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna. To ku waliyai, ma'ana majibinta lamarin mace, kai alwalinta ko alwali ko waɗanda suke waliyai na mata, fala ta'dhuluhunna, kada ku ce za ku hana su an yankihina azwajahunna, su auri mazajen su na daɗin da suka sake su, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan sun amince a tsakanin su ta hanyar kyautatawa. Wato kamar kila da sun yi gaggawa ne, yayi gaggawa yayi saki, ita ce bata kyauta ba ta yi wani abu daga bayan ta yi nadama, shi ma yana nadama. Mazajen su na daɗin da suka sake su, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan sun amince a tsakanin su ta hanyar kyautatawa. Wato kamar kila da sun yi gaggawa ne, yayi gaggawa yayi saki, ita ce bata kyauta ba ta yi wani abu daga bayan ta yi nadama, shi ma yana nadama, suna son su koma, baya halatta ko waliyansu ku ce ba za su koma ba, tunda sun yarda suna son juna. Sawa'un sakinta ne yayi ya zo zai kome kafin idda ta kare, dama wannan ai ku sanar da ku ne zai, amma ba nema yake yarda ku ba ta in kun yarda yayi kome, in ba ku yarda bai fasa. Da shaidu guda biyu kawai kafa, da wani da wani ina kafa ko a matsayin shaida na dawo da matata da na saki, shikenan ta zama matuƙar suna cikin idda bata kare ba. Amma idan idda ta riga ta kare, to a lokacin nan ne yanzu su yi bazawari ne, neman aure yake, kaga sai ya nemi yarjewa daga wajen alwali, sai yin alwali ya ga dama ya bashi. To dukan su dai ko wancan din ko wannan din, Allah ce fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajuhunna, kada ku ce za ku hana su su auri mazajen su, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan sun sami yarjewa a tsakaninsu ta hanyar kyautatawa, ta hanyar da ta dace da shari'a. Zalika yu'azu bihi man kana min Allahi wal yawmil akhir. Wannan abin da aka ambata shine wanda ake yin wa'azi da shi ga duk wanda ya kasance yayi imanin Allah, yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe a cikin ku. Zalikum azka lakum wa athhar, Wannan kuma shine azka lakum, abin da yafi tsarki a gare ku, wa athhar kuma yafi dacewa, domin da azzaka da at-tuhur kuma duk ma'anar su ɗaya. Azka wa athhar, wato shi yafi tsarki, shine yafi tsarki ko shine yafi dacewa. A ce in dai miji ya yadda yana son matarsa za su koma, to su koma din shi yafi sama da ku ce za ku hana su. Dan tunda zuciyarsa ta rataye da ita, ita ma zuciyarsa ta rataye da shi. Saboda haka idan kun ce za ku hana su, sai ku kawo wata matsala kuma daban. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ubangiji ta'ala ke da sani na me yafi dacewa da bayinsa, ba ku ne kuka fi sani ba, ku ba ku san komai ba sai abin da Allah ya sanar da ku. Allah ce
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini. Wal walidatu, mataye waɗanda suka haihu, yurdi'na auladahunna, za su shayar da 'ya'yansu jariran da suka haifa, haulaini kamilaini, tsawon shekaru guda biyu cikakku, liman arada an yutimma rida'a, ga waɗanda suke so su cika wa'adi da aka ƙayyade na shayarwa, wato shine shekara 2. Ba tilas ba ne kaiwa shekara 2, amma idan an kai shekara 2 kuma bai halatta ba ƙetare shekara 2 ana shayar da jariri. A iya yayewa shekara 1 in haka kuka yafi dacewa, shekara 1 da rabi har zuwa shekara 2, liman arada an yutimma rida'a. Wa alal mauludi lahu, wajibi ne akan uba, dan shine al mauludi lahu, wanda aka haifa masa jaririn wajibi ne akan sa rizquhunna, ciyar da matayensa da suka haihu din, ko da ko ya sake su yanzu ba sa ƙarƙashin igiyar aurensa, ta je gidansu ta haihu, kaga ita kammala idda kenan. To yanzu kai ne zaka ciyar da ita, domin ciyar da ɗanka wajibi ne. Shi ɗanka yanzu bai fara cin abinci ba, sai in mahaifiyarsa ta ci abinci, daga abin da ta ci ne za a kalata a wata masana'anta a ciki a sama masa madarar da zai sha, nonon da zai sha. To sai zanto dole ne ka ciyar da ita dan mamanta ya bayar da nonon da ɗanka zai sha. Wa alal mauludi lahu, wajibi ne ga wanda aka haifa masa daɗin rizquhunna, ciyar da matar ko ciyar da su matan da suka haihu din, wa kiswatuhunna, da yi musu tufafi, sutura kenan, bil ma'rufi, ta hanya sananniya a shari'ance. A al'adance me zai yi wanda bai yi ƙwauro ba, me zai yi wanda bai almubazzaranci ba, bisa ga ka'idar wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama, bisa ga ka'idar wa kulu washrabu wa la tusrifu, shine bil ma'ruf din. Me zai yi wanda zai zama tsakatsakiya wajen ciyarwa, me zai yi tsakatsakiya wajen tufafi, dole ne yawa matar, dole ne ya mata na abinci ko sutura, ko da bata tare da shi, tunda ɗansa yana kan cinyoyinta tana shayar da shi. Shine wa annal mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. La tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a dora wata rai sai abin da za ta iya. Abin nufi, kar iyaye dan jin haushin ya saki yarsu, yanzu da yar ta haihu a kallafa masa wani abin da ya shafi ciyarwa da tufafi wanda ya fi karfinsa, bai dace ba a shari'ance. Lalle ne a bi cewa mai hali irin nashi, mai matakin albashi irin nashi, samu irin nashi, menene abin da ya kamata ya ciyar da matarsa tsaka tsakiya wanda bai almubazzaranci ba, bai yi ƙwauro ko rowa ba, to sai a karɓi wannan abin a wajensa, kar a kallafa masa abin da ba zai iya ba. Shine la tukallafu nafsun illa wus'aha. La tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi. La tudarra walidatun bi waladiha, kar a cutar da mace a musguna mata saboda ɗanta. Haka kuma kar a cutar da wanda Shi uba kenan saboda ɗansa. Da akwai lokacin da miji zai gallazawa mace ba dan komai ba sai dan ɗanta. Akwai lokacin da mace za ta gallazawa miji ba dan komai ba sai dan ɗansa. Tunda dai ɗan yana wurinsa, bari ta nemi kaza, bari ta nemi kaza, bari ta yi ma ƙarya ta yaron baya da lafiya bayan lafiyarsa kalau. Jiya bai kwana, jiya ya kwana bai barci ba, bayan ya kwana yana barci, ba dan kawo kaza, kawo kaza, kawai dan sanadiyar ɗansa a cutar da shi. Kamar yadda shi ma bai halatta ba dan sanadiyar ɗanta ya ce zai cutar da ita, sawa'un ana tare ne ko an rabu. Da akwai lokacin da ake cutar juna saboda 'ya'ya dan ana tare, akwai lokacin da ake cutar juna saboda 'ya'ya bayan an rabu. Kowanne bai halatta ba, domin la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi am ne, ya shafi lokacin da ake rabe, ya shafi lokacin da kuma ake hada da juna. Ina fata an fahimta. Da akwai matar da idan tana so ta musguna maka, kayi mata abin da yake ba daidai ba, sai ta kwada ɗan kamari, sai ta zage shi a gaban ka, ba da shi take ba, da kai take, dan ka ji haushi, dan ta ga zuciyarka ta rafe da ɗan. Shi ma akwai mutumin da idan mace ta yi masa laifi ba da ita kaɗai ke fushi ba, har da 'ya'yanta. Yadda ita yake fushi da ita, ko 'ya'yanta suka zo turaka wajensa ɗakinsa sai kore su, ya ɗaure musu ku fita. To menene laifin su kuma a ciki? La tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi wa 'ala alwaris mithlu zalik. Abinda ake nufi da alwaris a nan magajin ɗaɗin, ma'ana idan ba uba, alwaris wanda zai iya cin bayan mutuwar ɗa, to shi ne ya kamata ya jibinci nauyin wannan ɗan wajen kula da shi tunda ubansa baya nan. Kaga babban wansa ba zai iya cin gadon, kanin mahaifinsa, wan mahaifinsa, duk suna iya cin gadon wannan ɗan idan ya mutu. To yanzu tunda mahaifin yaron ya mutu, ɗan ba mai kula da shi, su ne suke da nauyin kula da shi. Abinda duk za a nema a wajen uba sai a nema a wajen kanin uba, ko a wajen wan uba, ko a nema a wajen babban wa na wannan ɗan lokacin da mahaifinsa ya rasu. Shine ma'anan wa alal warisi mislu zalik. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa akwai wata nukuta da ke cikin wannan ayar da Ubangiji ta'ala ce la tudarra walidatun bi waladiha, yana da dama da ya ce wala walidun bi waladihi, tunda walida mahaifiya, walidun mahaifi. Da yadda aka ce kar a cutar da uwa mai haihuwa game da ɗanta, haka kuma kar a cutar da mahaifi game da ɗansa. Amma menene hikimar ba a kawo walid ba sai a kawo mauludun lahu? Domin lafazin mauludun lahu ya shafi uba da ya haifi ɗan, lafazin mauludun lahu ya shafi kanan uba, wan uba, ya shafi wan wannan yaron. Domin lokacin da aka haihu a gidanku, mahaifinka matarsa, idan ka zo ka cewa abokananku an yi mana haihuwa, ƙarya kai? Shi mahaifin ɗan idan ya je ce an yi mana haihuwa, ƙarya yayi? Shi kanan uban ɗan ko wan uban ɗan idan ya je ce an mana haihuwa, ƙarya yayi? Ashe ku duka kowanne mauludun lahu ne. Domin da an kawo walid da uba ne kawai zai jibinci nauyi, amma tun da aka ce mauludun lahu, idan uba yana nan shine nassin ke gaskatuwa a kansa, in baya nan kanan na nan, wansa na nan, to su ne za su ɗauki wannan nauyin da baya nan, da in yana nan shine zai ɗauka. Shine hikimar wala mauludun lahu bi waladi wa alal warisi mislu zalik. Sai zanto ƙarin bayani ne kawai, an gane ko? Fa in arada fisalan, idan iyaye guda biyu sun yi nufin yaye ɗansu, an taradin minhuma wa tashawurin, bisa ga yarda a tsakaninsu da tattaunawa da shawara, fala junaha alaihima, babu laifi su yaye ɗa ɗin. Abin nufi, uba ba ya da ikon ya ce lalle a yaye ɗa wata mai zuwa, iko ta ce lalle zan yaye ɗa wata mai zuwa, sai sun yi shawara da juna. Ina fata an fahimta. Shi ba zai zo ya yi ra'ayin riƙau kama karya ya ce a yaye ɗan ba dole. Ita ma ba za ta yi ra'ayin riƙau ta ce tunda ɗan nonon ta yake sha kawai ta yaye. Dole sai sun yarda. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawur fala junaha alaihima. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kun yi nufin ku bayar da ƴaƴanku a shayar da su a wani gida, wata uwar da ba mahaifiyarsu ba ta shayar da su. An gane ko? Idan kun yi nufin haka, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan wato ainihin sallamtum kun bayar da ma ataitum, abin da ya kamata ku bayar, aka yarjejeniya da ku za a shayar da 'ya'yanku, ku biya lada kaza, sai ku je ku kai ku biya din bil ma'ruf ta hanyar da ta dace a shari'ance.
To menene ke sa haka kawai a ce sai an je an kai yaro a shayar da shi? A nan ayar haka ta magana, idan kun so ku shayar da shi. Amma aya ta cikin suratul talaq ta yi bayani, wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Ta'asartum, kun samu rashin fahimtar juna, kun rabu da matar, ga jariri tana shayar da shi yau wata 5, ka sake ta, ta ce to ni aure zan yi, kuma tunda zan yi aure dama yaro zai dawo wurinka, shi kuma bai kai lokacin da za a yaye shi ba, ya za a yi? Sai a nemo mai yaye, sai a nemo mai shayarwa. Idan aka nemo mai shayarwa sai a yarjejeniya nawa za a baki kowane wata ki shayar da wannan yaron, kaza za a biya ta, shikenan sai uba ya biya a shayar da ɗansa. Ina fata an fahimta. Wato ta'asartum kenan, kun samu rikici, to fasaturdi'u lahu ukhra, sai a samu wata ta shayar da shi. Idan wata za ta shayar da shi, waye zai biya? Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Sai aya ta tafi haka a haɗe, ma'ana shi ma abucin yalwa uba kenan sai ya ciyar, yadda dole ciyar da matarsa haka dole ciyar da ɗansa. Wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, sawa'un yana da yalwa ko baya da yalwa, gurgurdan halinsa, gurgurdan abin da zai ciyar. Shi nan aya tace fala junaha alaikum idza sallamtum ma atitum bil ma'ruf wattaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Wa'lamu anna Allah bima ta'maluna basir, ku sani cewa Ubangiji ta'ala mai ganin duk abin da kuke aikatawa ne, kuma zai muku hisabi akan haka ranar tashin kiyama. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah.